Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun Saƙa kashi na 12. Sai dai kuma an gudu ba a tsira ba, don kuwa Hajiya Mama na ganin an kulle ta ta ko'ina sai ta canza salo, ta kwantar da kai, ta nuna nadama a lokacin da aka ce mata ina da wani cikin. Da farko malam bai yarda da ita ba, sai dai aka ja lokaci ina gab da haihuwa, ban sanya aka yi ba, sai ga Halilu jakar kaya, wai ya dawo zama da mu, zai dinga tsare shago da Aliyu ya buɗe a kasuwa, tun da shi aiki baya barin sa zama. Hankali na bai tashi ba, dan ni a tunanina ai yanzu na wuce da duk wani shedanancin Halilu na kafin aure na. Don haka na amshe sa hannu bibbiyu na kuma saki jiki da shi. Shi ma kuma sai ya kwantar da kai ya tamkar babu komai a ransa. A wannan karan ma na haihu lafiya, namiji wanda ya ci suna Abubakar. Shi ma dai gaba ɗaya ya kwaso kamannin Aliyu. Tun bayan haihuwar Abubakar Halilu ya fara fiddo min wasu sababbin halaye, sai dai san baya yarda yayi a gaban Aliyu da malam ko gaban mutane. Iya ni kaɗai yake mawa, sai Muhammad da zai ta duka babu gaira babu sabar. Hatta da Abubakar na goyi bai ƙyale ba. Ko kallon inda yake bana yi, balle na nuna na san yana yi din. A haka na sake samun ciki na uku, shi ma na haifi Umar. A wannan haihuwa kan ban ji ta da daɗi ba wajen Hajiya Mama da danginta ba, dan kirikiri suka dinga kwabar min magana. Na mamaye musu dan uwa, babu mai cin arzikinsa sai ni da ƴaƴana. Duk alkhairin da yake masu da yanzu ya bari kawai sai ni. Haka suka dinga tsogumi har sai da abin nan ya sa ni kuka. Sai dai ban yarda na sanar ma Aliyu ba, don ba a gabansa suka yi ba. Ina da tsohon cikin Usman ne muka dawo wannan gidan. Don haka lokacin da na haife sa sai ya zam yan uwa sun zo suna haɗe da taya mu murnar sabon gida. A wannan zuwa ma dai ba daɗin na ji ba, don maimakon taya ni murnar haihuwa sai habacin ina haihuwa bi da bi ba hutu, wai ina yi ne don na mamaye komai na Aliyu, shi yasa duk sai 'ya'ya maza. A wannan karan kan bacin ran da na shiga har sai da ya ta kai malam ya zo da kansa, don gaba ɗaya na sauya harshe, Aliyu ya ma kasa gane kaina. Na tubure masa akan ya ƙara aure ba ko zan samu sassaucin cin kashin nan nasu, musamman ma Halilu da ya zama mai fuska a gaban malam ya nuna babu wanda ya fi ƙauna da so sama da ni da 'ya'yana, dan auren sa ma da aka saka da matar da ya samu a can cikin dangin Hajiya Mama ya ce ni ce uwar biki. Na san a zancen nasa akwai manufa, amma sai na watsar da shi kawai. Malam ya lallashe ni da kalamai masu daɗi har na wuce, komai ya wuce, muka koma yadda muke da Aliyu. Hidimar auren Halilu ce ta sake canza su komai, don kuwa na ci matuƙar wahala a lokacin. Komai aka nema sai ku ci, sai su ce a zo wajena, shi da Hajiya Mama. Kwaɗan kwali kin saya suka yi balle ƙwayar abinci. Idan na ce ma Aliyu yayi ta faɗa akan ai ya ba su kuɗaɗe masu nauyi na hidimar na bar damunsa. Haka na shiga tsaka mai wuya a tsakanin duk ɗan abin da nake samu na haihuwa na kwakule na hidimar Halilu, dan na san ba zan taɓa fita a gare su ba. Idan ma na nuna Aliyu bai ba, to ashe yin da na yi ma ba mafita bace ba, don sabon zance ne ya tashi akan i da gaske na mamaye komai din. Ba ni da abin cewa, don haka ne musu shiru akai. Aka biki aka kare lafiya, amarya ta tare a tsohon gidanmu da muka taso. Dan da Hajiya Mama ta matsa nan a nan za su zauna tare da mu tunda akwai ɗakuna. Aliyu ya ce san bai yarda da wannan gwajin gwalar ba, salon haɗa rikici inda ma kowa da faɗi nashi sai ya amince. Amma flat ɗaya ne a gidan, iya na iyalin sani sai BQ. Ita kuma ta ce Halilu ba zai zauna BQ da matarsa ba. Ni ina ciki ina cin daɗi bayan ƙurar da ta tashi ta lafa. Dan malam ya tsawatar suka yarda Halilu ya zauna a can, sai dai kuma duk wani abu da zai za su ci a can ba zai saya ba, sai dai ya zo nan gidan direct ya ɗiba, ko da kuwa gishiri ne. Ban taɓa faɗa ma Aliyu ba sai da ya gani da idonsa ranar da na ga asalin faɗansa, don murje ido ya ma Halilu tas, har ni ma na samu rabona a ciki. Wata sabuwar ƙura ta sake tashi akan wannan magana. Har ta kai Hajiya Mama ta nemi Aliyu ya sallama Halilu daga kasuwa, shi ma ya rinka juya na kansa, ko kuma su dinga raba ribar duk abin da aka tara a ƙarshen shekara. Kince musu komai yayi akan hakan, ya ki kuma bashi kuɗin, ya ki sallamarsa. Shine dalilin da yasa Halilu ke ganin ni ce na hana shi da Hajiya Mama. Duk da kuwa a shekarar Aliyu ya biya mata hajji ita da malam da shi suka je. Wannan karan na samu hutu don tun Usman babu wani labari. Hakan ya min daɗi don na samu sauƙin wasu fitintinin. Duk da shi kullum mahaifinku cikin tambaya ta yake wai ya ji shiru, don shi mutum ne mai son yara matuƙa, shi yasa kuka kasance 'yan gata a wajensa. Komai na bukatun ku baya sakaci da shi, komai kankantarsa. Wannan yasa ake ganin ya lalace a kanmu. Shekara na zagayowa ya sake biya mana haji, ni da shi muka je. Muna dawowa ya saya min mota tare da danƙa min wani ƙaramin gida, ya ce na zuba haya sai jari na sana'a. Misalta muku halin da na shiga a wannan tsakankanin ba zai misalta ba, dan sai da na kwammace da bai banin ba. Dama akan tafiyar mahajji an sha dabi, Hajiya Mama ta ce bata yarda ba, sai dai ya biya musu shi da Halilu. Ban san me ya zo kan Halilu a lokacin ba, shi ya nuna goyon bayan naje har da nuna ma Hajiya Mama baya jin daɗin abin da take min.
Ai ko ba komai na haihu da Aliyu, ya kamata a ɗaga min kafa zuwa yanzu. Hakan da yayi ya saka malam jin daɗi. Tun daga sannan ma suka koma ɗasawa, don shi malam ya yarda da tuban Halilu 100%. A cikin wannan tarnaƙin na samu cikin Ammar, wanda ya zo min da matuƙar da wahala da jigatuwa. Ba ni kaɗai ba, hatta mahaifinku ya ji a jikinsa kafin Allah ya sa na haihu, ko na ce aka yi min siyas aka ciro sa. Babanku na ɗaukar sa ya gansa ƙato da shi, ga kamannin sassak nashi ta ko ta ina, sai ce waye lallai ka ci suna Aliyu Gadanga ko don wahalar da ka ba ma matata. Hakan ya sa ni murmushi, don har cikin raina na ji daɗin sunansa da zai maimaita min cikin ƴaƴana. Amar ya ci suna Aliyu, a wannan sunan kam kowa kin zuwar mun yayi. Kirikiri suka nuna min jin zafi na da suke yi, sai malam da Halilu da canjin nasa ke ta bani mamaki ne so suka yi ta komai. Dama dangina ni dai wani bai taɓa nema na ba, gara ma da maganar siya min mota da gida da ta fito suka hau Bello sun zo wai taya ni murna. Ban damu da a yadda suka zo min din ba. Ne masa alkhairi Aliyu ya musu suka koma. Bayan haihuwar Ammar babu jimawa Aliyu ya fara ciwo a tsaitsaye, ina ta fama da shi ya je asibiti yaƙi. Har dai ta kai sa ga kwanciya sannan yadda muka ji a gwajin farko aka gano yana da ciwon koda. Ya ma daɗe a jikinsa don har ya harbi hantarsa. Hankalinmu ya tashi, amma sai ya ta kwantar mana akan shi ya samu sauƙi. Na jiga ta a wannan tsakanin daga zuciya har gangar jiki. Ban samu natsuwa ba sai da jikin yayi sauƙi ya koma kan harkokinsa. Ashe dauriya kawai yake yi dan ganin hankali na ya kwanta. Haka muka yi ta lallaɓawa, wata ran ya kwanta kwana 2 ya miƙe ya ci gaba da hidimarsa har na yaye Amar. A watan da na yaye Amar, a watan ciwo ya kai Aliyu ƙasa har ta kai sa ga kwanciyar jinya. Dole Hajiya Mama da Malam suka dawo gidan nan da zama. Muna kula da shi tare don abin yayi tsanani. Da yake kwana ya ƙare kwanakinsa 17 kacal a kwanci, Allah ya amshi abinsa. Mun shiga gigita, mun shiga rudani irin wanda ba ma zai misalci ba. Dan har wata ƙaramar mahaukaciya na koma a tsakanin nan, sai da malam ya dinga min addu'a na dawo hayyacina. Hajiya Mama ta so a tafi da ni ƙauye na yi zaman takaba. Malam ya ce a'a, a ɗaki na zan yi. Ta dawo cewar yara su dawo hannunta. Nan ma ya ce a'a, ni zan ci gaba da riƙe abina. Duk ta inda ta bullo sai ya goce. Ganin babu mafita ta haƙura na ci gaba da takaba, su kuma suka koma ƙauye. A cikin zaman takaban ne na fara laulayin cikin da ni na san ina makale da abina tun cikin satin da Aliyu ya rasu. Sai dai yana bayyana ga kowa. Hajiya Mama ta ce ba na Aliyu ba ne ba. Tashin hankalin wannan magana ya sa na yanke jiki na faɗi, don kusan da aka yi na Muhammad da sauƙi ina da garkuwa ta Aliyu, amma wannan ni kaɗai ce nake ta ƙoƙarin kare kaina, sai malam da Halilu da ban san meye manufarsa na bani kariyar ba. Kamar na Muhammad wannan ma malam ya ce sai a jira na haihu, haka kuwa aka yi. Na ci gaba da rainon ciki, Halilu na ta hidima da ni da ‘'ya'yana. Abin na bani mamaki, yana saka ni a ruɗani, ya kuma bani tsoro, don sam na kasa hango manufarsa akan hakan. Har ta kai Allah ya sauke ni lafiya na haifo ɗiyata mace a karon farko. Ita ma dai tunda ta duro duniya kowa ya shaida jinin Aliyu ce, dan kamar ni sak da ta ɗebo nasa da na ƴan uwanta, har ma ta so ta fi su ɗebo komai nashi, sai dai kawai dan ita mace ce bakin kowa ya mata kam, don ko tari ba a sake ba akan batun na ci gaba da shayar da ɗiyata da ta ci sunan mahaifiyata Muhibba. Ba kowa ba ne da wannan aikin sai malam ya tabbatar min da wasiya ya cika shi ma. Mahaifina ne ya roƙe sa dan Allah in har Allah ya sa na samu miji ne aure na haifi ɗiya mace, duk rantsi yana son a saka mata suna Muhibbat, sunan mahaifiyata. Sai ko gashi Allah ya ja da ran malam ya cika wannan wasiya. Saka mata ni sunan mahaifiyata shine abu na farko da ya jawo mata bakin jini ita ma a wajen su. Da ana ta ƙananan maganganu, Halilu ne kawai ke karewa. Haka da suka yi suka gama har ƙura ta lafa. Bayan na yaye ta ni aka raba gadon ku. Sai dai malam ya kira ni gefe muka yi maganar da kunyarsa ba za ta bari na bijire masa ba, dan ya min halacci irin wanda bai kamata ni na saka mishi da butulci ba. A wancan lokacin bayan na same sa ya fara da faɗin, Asiya ke ɗin ɗiya ce da ɗaya tamkar da dubu, kuma ɗiya kamar sauran 'ya'ya, dan baki da bambanci da su kamar yanda wasu suke gani. Baki da laifin komai dan ba ke ce kika aikata laifin ba, ita kanta mahaifiyarki kaddara ce ta afka mata har aka same ki. Ki yi haƙuri, na ɗauko miki wannan zancen ne saboda abin da nake hankowa da zai je ya dawo game da zuri'arki da wannan dukiyar tasu. Na san baki wuce aure ba, don haka manema yanzu za su fito gare ki ta ko'ina, sai dai bai kamata bai zama lallai su kasance dan Allah za su so ba ko dan su riƙe waɗannan marayun. Ba na son bayan babu raina ki shiga garar rayuwa, don mahaifinki kafin ya bar duniya ya yi matuƙar nadama, ya duƙufa neman gafarar Allah, ya duƙufa neman ilimin addini a wajena ba tare da kowa ya sani ba. Shi yasa ya danƙa amanar ki a gare ni, kuma insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙari na na ga na tsare wannan amanar har zuwa sanda nima ta Allah za ta kasance. Asiya, babu wanda ya fi cancanta ya adana dukiyar 'ya'yanki sai ke da kanki, amma dole sai da taimakon namiji. Ni kuma gashi ƙarfi na ya ƙare, don ban da isasshiyar lafiyar nima tun bayan rasuwar Zaki, da yake haka yake kiran Yake kiransa, amma ina ta nazari har zuciyata ta yanke min wata shawara da nake fatan za ta zama mafita a gare mu baki ɗaya. Halilu dan uwa ne ga Zaki, duk da halayyarsu ta bambanta, amma shi ma idan kin lura ya jima da dawowa hankalinsa. Rayuwar dan uwansa kuma ta sake lausasar da shi, ko mahaifiyarsu baya son ya ji ta aibanta ki, shi yasa nake ganin me zai hana ki amince ki aure sa, ku haɗu ku riƙe wannan amanar da Allah ya bar mana ta yaran nan da dukiyarsu har sanda za su kai girma. Na tabbatar haka zai saka ki nutsuwa da kwanciyar hankali Asiya. Duk rantsi babu mai raba ki da 'ya'yanki, ke ma kina gidan mijinki tare da su. Ko sake haihuwa kika dai duk za su zama daga tsatsan jini ɗaya, ba za ki rarraba kan zuri'arki ba, amma ba wai dole ba ne ba fa. Na baki dama ki je ki yi nazari daga nan har wata guda. Hukuncin da kika ji ya kwanta miki a rai sai ki zo min da shi. Allah ya miki albarka, ya ma yaranki albarka, ya ba ku haƙuri da kariya da dukkan a dukkan motsinku da numfashinku. Cikin kuka na amsa masa da amin. Tunda malam ya tafi ya bar ni ban huta ba dare da rana akan tunani da nazarin wannan tayi nasa nake. Na hanka na hango na ga zancensa shine kawai mafita a gare ni da kukan ku. Sai dai har cikin raina ina matuƙar tsoron abin da zai je ya dawo akan Halilu. Dan gaba ɗaya yanzu ba iya gane inda ya dosa nake ba kai tsaye. Ya riga ya ma kansa lullubin biri da fatar kura. Ta wani gefe kuma ina kallon kima da darajar malam. Allah ne ya zaba min Aliyu matsayin miji, shine ya zaba Sula kuma. Bai duba ni din wace ce ba, bai kyamace ni ba kamar yadda kowa ke kyamata ba. Ɗansa ya karɓe ni da hannu biyu babu musu, ya nuna min dukkan soyayya da ƙauna, ya bani farin ciki a ƙarƙashin igiyar aurensa. Ko da subatar baki bai taɓa goranta min akan asalina ba, idan ma na faɗa kwaɓata yake ya nuna min ɓacin ransa. To ni kam in ba butulci ba me zan sa na bijire ma zaɓinsa a karo na biyu? Ina ganin ko da Halilu mutumin banza ne zan yi fatan dawo da shi hanya. Yadda mahaifinsa da ɗan uwansa ba su kyamace ni ba, shi ma ba zan kyamace sa ba. Da waɗannan kalolin tunanin na gama yanke ma kaina shawara. A ƙarshen watan da malam ya zo ziyarar mu tamkar yadda ya saba a kowane wata, sai na nuna masa kawai na amince. Ya matuƙar nuna min farin ciki sa jin daɗi. Ya ta saka min albarka da saka ma 'ya'yana. In ta taƙaice muku zance, daga ƙarshe an ɗaura aure na da Halilu. Auren da ya ba ma kowa mamaki, musamman da aka ga Hajiya Mama ko tari ba ta yi a kansa ba, balle a san ba ta so ko tana so. A farkon auren nan a kunyace nake da lamarin Halilu ko ta wani fanni, amma ina iya bakin ƙoƙari na na sauke haƙoƙinsa a kaina, shi ma kuma yana bani kulawa da respecting ɗina. Haka ma yayana ƙauna yake nuna muku tamkar mahaifinku. Hankali na sake kwanciya da shi, na saki jikina sosai tare da ɗaukar duka dukiyar mu na danka a hannunsa akan cewar sai kun girma za a ba mu kowa nashi. Da farko ya nuna min ba zai amsa ba, sai da na ta roƙonsa da nuna masa muhimmancin zaman komai a hannunsa saɓanin ni mace. Da ƙarshe dai ya amsa da ƙyar. Sati 2 kacal da yin haka Allah ya ma malam rasuwa. Kwarai da gaske na shiga rudani fiye da rasuwar mahaifina, dan malam ya taka matuƙar rawar gani a rayuwata wadda baki ba zai misalta ba. A wannan lokacin na je ƙauye rasuwar malam, duk da darare nake da kowa ban samu matsi kamar sanda ina rayuwa a ciki ba, sai ma abin kallo da na zama ni da 'ya'yana, saboda da kaina na ja mota ta har can. Kwanan malam 4 da rasuwa kakana ma ya rasu, mahaifin babana kenan. Ban wani ji tasa rasuwar ba, dan da shi da babu a gare ni duk ɗaya dai. Sati na guda a ƙauye muka dawo tare da Halilu, inda tun shigowar mu na fara ganin sabbin al'amura daga gare sa da suka nemi rikita mana tunani. Cikin ƙanƙanin lokaci komai ya canza. Hajiya Mama ta dawo nan ta da zama, haka ma matar Halilu da 'ya'yansa. Ya cire ku daga makarantar da kuke yi ya maida ku ta gwamnati. Ni ma ya haramta min tuƙa mota. Al'amarin ya matuƙar gigita ni da sa ni a tashin hankali, amma sai na daure ma zuciyata saboda halaccin mutane biyu da nake tunawa a koda yaushe, kawuna da mijina. Komai ya sauya daga salansa. Duk wata cusgunawa ita Halilu da Hajiya Mama ke min, har ma da matarsa da yaransa. Kukan ku ba ku da sukuni a gidan, ko da na yin wasa ne. Abubuwa da yawa kullum cikin goranta min su yake, tare da neman komai gare ni ta ƙarfi. Uwa ta gari kenan, maimakon ta ce yana mata fyaɗe sai ta sirranta domin mutunta kanta. Ɗawainiyar ku duk ta dawo hannuna, komai baya mana ya bari, sai ma filin gadin ɗinmu da Aliyu ya kashe kuɗi sosai ya yi sa, saboda mutum ne mai tsananin son furanni da 'ya'yan itatuwa. Halilu ya baje sa ya kafa wancan ginin, fat ɗinsa da matarsa, sai fat ɗin Hajiya Mama. Bayan an kammala suka koma can da zaman, babu ruwansu da mu balle yaya muka ci, sai tarin masifa da hantara a gare mu. Gidan da Aliyu ya sai min da kuɗin hayarsa na ci gaba da ɗaukar nauyin karatun ku, sai taimakon Sheikh Aliyu mai na abokinsa, dan ya matuƙar taka rawar gani akan rayuwar mu. Shi ma kullum nuna min yake na yi haƙuri na ci gaba da rayuwa da Halilu har kuka yi girma da dukiyar ku ta dawo hannunku, sannan na rabu da shi. Wannan yana cikin dalili na na ƙarshe bayan tuna halacci da ƙauna da mahaifinku da malam Suka nuna min a rayuwa yayin da kowa ya guje ni har kannan mahaifiyata. Shi yasa ku ga ina ci gaba da jure komai har kawo zuwa yanzu da insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Zan bar musu gidan duk da kuwa haƙƙin mu ne, dukiyar ku kuma idan ma bai baku ba ku bar sa da Allah kawai, tunda ya rufa mana asiri ba mu rasa ci ba balle sha da suturar sakawa. Fata na kar wannan labarin ya saka ku tunanin ɗaukar wani mataki akan Hajiya Mama da Halilu. Ku bar sa, Allah zai muku maganin su ta hanyar da ba ku yi zato ko tsammani ba. Dan bana son ya cutar min da ku. Dan Allah na roƙe ku, ku bar su mu rabu lafiya salin alin. Babu wanda ya iya cewa komai a cikin su sai faman share hawaye kawai suke yi. Hibba ta fara miƙewa ta je ta rungume Ummi, sai ya Amar ma ya je ya haɗa su bin ya rungume. Hakan ya sa su ma sauran duka suka miƙe suka je suka rungume su baki ɗaya. Idan ka gansu dole ne su baka sha'awa, su baka tausayi, su kuma burge ka. Sun ɗau tsawon lokaci a haka kafin su koma su zauna suna mai kallon ummin su cike da tausayinta da tsananin soyayyarta, yayin da Hibba duk ta fi su jin kewar mahaifinsu da ko cikinta bai san ya bari ba. Duk da kuwa ya yi kwaɗayin a haifa masa ya mace matuƙa, Allah bai kaddara zai gani ba. Ummin mu aike ce zakin sarauniyar duniya ta mata, Amar ya faɗa cike da zolaya yana share hawaye. A tare suka sanya dariyar da ba su yi niyya ba, don yadda Amar ɗin ya faɗa yana salut na Ummi dole ne ya baka dariya. Duk yadda suka so ɗauko maganar Ummi ta hana su, sai ma ta shiga jan su da wata hira cike da tsokana suna kwasar dariya. Gaba ɗaya sun shagala da batun fita aiki da makaranta, balle kuma breakfast ɗin da suka yi zaman yi. Kafin su farga sai kiran sallar zuhur suka ji. Nan fa aka shiga jaje da sallar lami. Ummi kuwa ta dinga musu dariya, wai yau ita ce gwamnatin da suka yi ma aiki ai. Su ma dariya suke yi cike da nishaɗin ganin ta cikin farin ciki. Daga ƙarshe kowa ya bi hanyar da ta dace wajen neman excuse a wajen aikinsa. Ya Umar dama kasuwa ce bai da matsala, sai ba kuwa makaranta ce. Haka suka karasa wannan yinin a tare. Sallah kawai ke fidda su ƙofar gida har dare da za a kwanta ma Hibba ta makale tare da Ummi za ta kwana. Washe gari yau da safe duk suka yi shirin fita aiki, kasancewar jiya ba su fita ba kamar yadda suka saba kullum. Yanzu suna ɗan fita da kayansu masu muhimmanci zuwa sabon gida saboda masu gidan yau ma sai da ya Muhammad da yaya Abubakar suka ciccika boot ɗin mota sannan suka fice. Amar kuma ya ɗauka Hibba a mashin shi ma suka wuce makaranta. Yayin da suka bar Ummi na ci gaba da haɗe musu abubuwan su masu muhimmanci da suka rage. Kwanakin biki sun ci gaba da gabatowa gab, don yau gashi har an kawo lefen Hibba gidan. Lefe ne na 'yar gata da ya bama kowa mamaki. Don kirikiri yaran Abba suka shiga nuna a tasadar su da bakin ciki. Ita kanta Hajiya Mama da Momi tun ma bakin na nan suke yadda habaice habaice don zubar da mutunci. Ita dai Ummi komai bata ce ba, dama ta gayyato ƙawayenta iyayen su Zahida, sai matan Sheikh Ali su Mama Jidda da suka amshi lefen da ma hidimar tarbar biki baki duk daga gidan Sheikh Aliyu aka yota. Komai sai gani suka yi su Hajiya Mama suka yi ana shigo da shi gidan. Ga makwabta sun yi halacci duk sun shigo ana komai da su. Lefe kam yayi sai sambarka don Muhammad Shiram ya kankaro mahibbar mu mutunci. Ita tana ma makaranta, sai da ta dawo ne ta ga akwatuna da kayan su sweet biscuit da sauransu. Sosai abin ya bata mamaki har tana ƙoƙarin kamar hauka. Korafin kamar hauka, ita ba ta son fariya, ai ba sai ya nuna suna da shi ba. Oni Ali, yau na ga uwar kutsugu dan ma kin samu ya kankaro miki mutunci zaki mana iya yi a gida. Amar ya faɗa yana dalla mata harara. Ita ma hararar ta dalla masa tana murgwa baki. To kar ya kankaro mutuncin mana, wace masa shi ake jira ya kankaro? Ni wallahi ina so da fatan ganin ran da wannan bakin naki na akku zai mutu muris auta. Ai ba za ka gani din ba kuwa yayi Ammar. Ha, Allah dai ya kai mu ranar shiga leborum. Kafin sannan ma nan da kwana 17 kacal na san ya gama mutuwa ko don rabuwa da ni da Ummi. Ayye mama, wayyo mama, mama iye iye, ayye mama, labo labo, mama ye iye da aure na raka aure, mama ye iye da na biki mun tafi tare, mama ye iye ko tukin tuwo kya koya, mama ye iye har da mun fura kya koya. Kuka Hibba ta fashe da shi da faɗin, Ummi kin gansa ko? Wallahi na ma fasa don babu inda zan je. To da farko dariya Ummi da Siya Muhammad da suka shigo suke yi, sai da suka ga abin nata da gaske ne sai kuma duk suka jikinsu ya sanyi. Dama su kansu da wuriya kawai suke yi dan tun shigowar su suka ci karo da akwatunan sai zukatansu suka raunana. Suna matuƙar son Hibba, gashi aure zai raba su rana tsaka. Ita kanta Ummi wani lokacin har tambayar kanta take yi, wai me yasa ma ta amince a Mahibba aure yanzu ne? Ita kan bata so a raba ta da diyarta. Zuciyarta kan gaya mata su waɗanda 'ya'yanta maza za su auro fa. Da ta tuna haka kuma sai ta yi shiru ta miƙa wuya.
Ɗaki Ammar ya wuce yana sharar hawaye, dan dama komai da yake yi dauriya ce kawai. Da gudu Hibba ta tashi ta bi bayan sa ta rungume sa, sai kawai suka fashe da kuka a tare. Duk yadda siya Usman suka so daurewa, hakan ya gagara. Su ma sai gasu suna share ƙwallon a kaikaice. Sauran barin falon Ummi bata san yaya suka kare ba, sai da ta fito bayan sallar isha'i ta same su suna kallon ball. Hibba da Amar na gaddama har da jefa ma juna pillows, tamkar ba su ne suka gama shan kuka ba ɗazun. Washe gari bayan wucewar su ya Muhammad aiki, aka miƙa kayan nasu auren gidajen matansu ba tare da sanin su Abba ba, dan daga gidan Sheikh Ali aka ɗauka. Hibba ce kawai ta je aka kai da ita ko ina, don haka rana bata je makaranta ba. Sai da yamma likis ta shigo gidan a gaje, ga ciwon kai sama sama, ta gaida Ummi ta shige ɗakin ta cewar ta za ta watsa ruwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Kafin mu je page na gaba don jin yaya shagulgulan biki za su kasance. Biki shin waɗannan su Abba za su ci galaba su ba mu amaransu, ko dai amaren da muke so ɗin ne za su tare a gidan da muke ta shirin zama? To sai mun je a feji na gaba da za mu ji haka.